Aƙibar azzalumai, ƙarshensu watsatse ne, lalatacce ne. Saboda haka gara ma su tsaya akan riƙe amana. Yanzu sun tashi tsaye akan dokar haraji, tare da duk abin da aka gani a cikinta na rashin gaskiya da cushe da ƙuduri na zalunci ga al'umma, amma duk da haka sun ce sai an aiwatar da ita. Kuma harajin nan, ‘yan uwa musulmi, muna gani me yake yi ma ƙasar nan. Za a yi kasafin kuɗi, kasafin kuɗi miliyoyi, a ci bashi wanda ‘ya'yanmu ma ba za su iya biya ba, abin sai ya kai ya zuwa ga jikoki. Me aka yi na gina ƙasar? Ka je ka ji duk bayanin da ake akan kasafin kuɗi, kasafi kashi nawa cikin 100 aka aiwatar, kuma kuɗin an fitar da su, ina suka tafi? Ba dai wajen gina al'umma ba. Aƙibar azzalumai, ƙarshensu watsatse ne, lalatacce ne. Saboda haka gara ma su tsaya akan riƙe amana. Yanzu sun tashi tsaye akan dokar haraji, tare da duk abin da aka gani a cikinta na rashin gaskiya da cushe da ƙuduri na zalunci ga al'umma, amma duk da haka sun ce sai an aiwatar da ita. Kuma harajin nan, ‘yan uwa musulmi, muna gani me yake yi ma ƙasar nan. Za a yi kasafin kuɗi, kasafin kuɗi miliyoyi, a ci bashi wanda ‘ya'yanmu ma ba za su iya biya ba, abin sai ya kai ya zuwa ga jikoki. Amma wannan bashin me ake yi na gina ƙasar? Me aka yi na gina ƙasar? Ka je ka ji duk bayanin da ake akan kasafin kuɗi, kasafi kashi nawa cikin 100 aka aiwatar, kuma kuɗin an fitar da su, ina suka tafi? Ba dai wajen gina al'umma ba. To idan an ce da kuɗin mai ne, yanzu abin da za a rinka ɓamɓara daga bayan Allah da shi za a tattara haraji ɗin nan. Sai ya zamanto mutane sun yi hankolan aiki, sun abin da Allah ya ba su an ƙwata daga hannunsu, da abin da kasonsa har ya fi kason da Allah ya ce a bayar na haƙƙin fuƙara'u na zakka, kashi 2.5%. Su suna karɓan abin da yake ya ninka wannan har sau uku ko ma sau huɗu ko ma sama da haka tare dangane da waɗansu. Da yawan abin da ake karɓa, amma ga baki ɗaya za a tattara shi ne a danƙa shi, ya zamanto waɗanda yake sun ɗai rantsuwa za su cika amana, su ne kuma za su zamanto daga su sai na kusa da su, sai 'ya'yansu, sai masu biyayya a gare su. Wannan ha'inci dole mu tashi mu yaƙe shi da addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki kada ya sallada azzalumai a kanmu. Allah kada ya sallada azzalumai a kanmu. Allah ya kawo mana waɗanda yake za su ji kanmu, waɗanda kuma suke mulki domin su tsananta ma mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi addu'a Allah ya tsananta musu. Waɗanda kuma suke mulki domin su sauƙaƙa ma mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi addu'a Allah ya sauƙaƙa musu. Na haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan amana da Allah ya ɗora musu su kiyaye ta. Mu ma kuma akwai wannan amana a kanmu. Ya kamata mu buɗe ido. Muna da damar zaɓen waɗanda za su zamanto mana shugabanni, mu zaɓi waɗanda muke kyautata musu zaton za su cika amana. Wanda kuma muka san cewar maciyin amana ne, to idan muka zaɓe shi, to mu ma mun karkata ya zuwa ga azzalumai. Allah kuma ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata ya zuwa ga azzalumai sai wutar Allah ta shafe ku. Allah ka kiyashe mu. Ala fasallu wa sallimu ala khairil bashariyya. Allahumma Allah fasallu wa sallimu ala khairil bariyya wa azkal bashariyya kama amarakum rabbul bariyya haythu qala إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، رخاء سخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واحبسه في بدنه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بالطوائف الباغية التي حملت السلاح على المسلمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحور أمريكا وإسرائيل. اللهم شدد وطأتك عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اكفنا شرهم وسوءهم بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.